العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على نبي الكريم. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. ثم أما بعد، yau muna ranar Juma'a 10 ga watan Safar, shekara ta 1448 hijirar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da ya bar garin Makka ya koma garin Madina, wanda ya yi daidai da 24 ga wata na bakwai, shekara ta 2026 almiladi. Tafiyar masu littafi na fiqh sunna akan kadiyar kitabu zawaj ko muna bayani ne akan ciyarwa, cewar satin da ya gabata a zamanmu na 96 mun yi bayani akan cewar wai yaya za a kadarta abincin da za a ba mace, ko a bata kuɗi ko a bata me, ko a bata tsabal. Yau kuma za mu tashi akan wata kadiya, shine dainun nafaqati yu'tabaru dainan sahihan fi dhimmati zawji. Dainun nafaka, bashin ciyarwa, ana ɗaukan shi ne bashi ne ingantacce a wuyan wa? Wuyan miji. Kamar yaya? Idan mace, in mun ce ciyar da ita yana kan wa? Miji. To in ta ɗauki watanni ko shekara ta ce na ci maka bashin kaza, to za a lissafa shi bashi ne mai zaman kanshi. Malam ya ce kulna, muka ce inna nafaqatar zaujati, ciyar da mata, wajibatun ce ala zaujiha, wajibi ne akan mijinta. Mata tawaffarat shuruɗin lati taqaddama dhikruha, duk lokacin da sharaɗan da suka gabata ambatan su me ya wuce. Sai ta wa mata wajabatin nafaka ala zauji li zaujatihi, duk lokacin da ciyarwa ta zama wajibi akan miji ya ciyar da matar shi, li wujudi sababin, gana an samu sababin ko, wa tawaffir shurutiha, shuruɗan sun cika, thumma imtana an ada'iha, sannan mijin ya ƙi ba matan, to tasiru dainan fi zimmati. Yanzu in shekara nawa za a yi tana bin shi ne ba shi ne akan shi. Cewa sha'anu fi haza sha'anu diyuni thabita, al'amarin ta kan wannan kamar al'amarin bashi ne da zaka je gurin mutum ka ci. Duk mutumin da mata aka je alkali ya ce daga yau ta zama matarka, ciyar da ita wajibi ne akan ka, a kullum za ka yi bata kaza, sai ya fasa, to in shekara 10 za yi sai an lissafa ya ba da ne, ya ba da wannan. Ta maka sha'anuha fi haza sha'anu diyuni athabita allati la tasqut illa bil ada'i aw maza aw ibra. Bashi baya sabka da kan mutum sai in ya biya bashin ko kuma me yayi ibra, mutum ya ce na yahe maka, sai an samu ɗayan biyu. Ta yi maka faqad wa ila hadha zahabat shafi'iyya, akan wannan ra'ayin shafi'iyya ta buga me hujja. Wa jara alaihi al'amalu, akan shi aiki ke gudana munzu suduri kanun, tun lokacin da doka ta sabko, doka mai lamba 25 a shekara ta dubu da nawa, kaga tun min na san ban dokokin ƙasar Larabawa ga da suke ta faqar ja'a fihi. Kaga suna amfani da mai doka ta me ta addini. Ta faqad ja'a fihi maddatu raqama wahid, a madda mai lamba 1, to utabaru nafaqatiz zauja, ana ɗaukan ciyar da mace allati sallamat nafsaha li zawjiha, wanda in hatta mai wuya ga mijinta, ta ba da kai, bata ce ba, ta kangare mishi, walau hakaman, ko da a hukunce ne, walau hukuman, mun san mai hukuman, ita ba da dama shine ko rashin lahiya ko kaza, ita dai ta je gidan shi, a gidan take zamne, shine bai zo ba ko wani abu ya gitto, to caye maka a lokacin ya zamanto dainan ne fi zimmatihi, bashi ne akan miji, min waqati imtina'i zawji anil infaqi, Tun daga lokacin da mijin ya wasa ciyar da mata, ma'a wujubiha, tare da cewar ciyarwa mai wajibi ne, bila tawaqqufin ala qada'i qadin aw taradin bainahuma. Ko ga nan ba a zaman jinkira ma sai an ji alƙali me. Kun gane maganar? Yanzu misali, mace ta cewa miji, ka ga rabanka da ka bani abinci yanzu shekara 2, sai ka bani kayana. Sai ta kai karan shi gurin alƙali. To in ta kai karan shi gurin alƙali, ba daga da ta kai ƙara ba ne za a fara mai lissahi. Ko ta kai ƙara ko kai ta kai ƙara, daga lokacin da ya fasa ba ta abincin za a yi mai lissahi. Ka san akwai saɓan da ke gurin alƙali daga ran aje ne mai. Yanzu misali, mutumin da baya zuwa gurin iyalan shi, yayi wata 1, yayi wata 2 bai zuwa gurin iyalan, sai ta kai ƙarar shi gurin alƙali. To alƙali zai tambaye shi, zai ba shi mudda, in baka zo gurin iyalanka za a saka maka ne. To yanzu lissafin da za a ba shi banda me wanda ya wuce. Yanzu ko da saka ta yi a ranar a gama alƙali, ba a ci ba a dama ai ta yi wata 2 bai je ba gurinta, kenan ta yi idda, a ci a daga da aka saka ta za a fara ne. Amma banda bashin da bai ciyar da ita ba. Shi bashin da bai ciyar da a tun daga lokacin da me ya fasa bata, ba ranar da aka je gaban wa ba alƙali ba. Mun gane magana cewa ya maka me bila tawaqqufin ala qada'i qadin. Nan ba a zaman jira sai alƙali ya me yayi hukunci, aw taradin bainahuma, ko su yi sulhu. Wala yasqutu dainuha, bashin ta baya sabka akan miji illa bil ada'i aw ibra'i, sai in ya biya ta ko kuma ta ce ta yi me ta yayi. Madda ta biyu ce maka al mutallaqa, duk matar da aka sake ta, tastahiqun nafaqa, ta cancanci a bata ciyarwa, to tabaru nafaqatuha dainan, to yanzu abincinta ya zama to bashi ne akan miji, kama ja'a fil madda sabiqa, kamar da magana a madda ta farko, min tarihi talaqa, shi ma daga da ya sake ta, daga da ya sake ta, ba da ta kai kara gurin mai ba alƙali ba. To shi ma da za a lissafa yaushe ya sake ki, yanzu ya sake ni da wata kaza, to za a lissafa mashi dole sai ya biya mai ya bata. Sai ta yi wa qad jaa ma'a hazal qanun, ya zo tare da nan dokar ta'alimatu min al-jiha allati sadara anha, wa hiya, na farko, anna nafaqata zawja, ciyar da mace, aw mutallaqa, ko matar da aka saka, la yushtaratu li'tibarihi dainan fi zimmati zawji alqada'u aw rida. Irin wata magana ce, ba a zaman jira wai sai alƙali ya yi hukunci ko sun yarda sannan zai zama to me bashi. Kawai daga radda ya fasa bata bashi ne akan shi, ko alƙali ya sani ko alƙali bai sani ba, ko sun yarda ko ba su yarda ba, kawai daga radda ya fasa ba da za mu shi lissahi. Bal tu'tabaru dainan, bari dai yana zama bashi ne, min waqati imtina'i zawji anin nafaqa, tun daga ranar da miji ya fasa ba mata shi abinci, ma'a wujubihi, tare da cewar ciyar da ita ya zama mai wajibi akan shi. Lamba ta biyu, anna dainan nafaqati, bashin ciyarwa, min ad-diyun sahiha, yana cikin bashi ingantacce, wa hiya allati la tasqutu illa bil ada'i aw al ibra. To sai malam ya ce maka me wannan magana da malamai suke me zai janyo mana? Yanzu ai magana masala ko duk mutumin da yayi wata 3 ko wata 4 ko shekara bai ciyar ba da matar shi, sai ta ce ina bin ka bashi, kada ce sai mun je gaban alƙali, a'a, kawai ita ne ta riƙe ran da bai bata ba, duka za a lissafa. In kaga bashin ya sauka da kanshi, sai in ta ce ta yaye ko ya zo ya ce ga me ba. Sai ta wa yatarattabu ala hadainil hukumaini, abin da zai biyo baya akan wannan hukuncin guda biyu da magani, anna lizawjati, haƙi ne akan mace, awil mutallaqa, ko wanda aka saka, an tatluba laha hukumu bin nafaqa ala zawjiha, ta je ta nema a yi mata hukunci akan mijinta ya ciyar da ita, an muddatin sabiqa ala tarafu, kaga an muddatin sabiqatin ala taradi, tun daga lokacin da ya gabaci me tarafu, me tarafu, daga ƙara, daga ƙara. In ta kai ƙara, ba daga ƙaran ba, a sai an lissafa muddakin da ta gabaci mai daga ƙaran, walau kanat aksar min shahar, ko da yayi wata guda, idza idda'at Anna zawjaha tarakaha min ghairi nafaqa, in hatta kai karan cewar mijinta ya barta haka nan babu abinci, ma'a wujubul infaqi alaiha, tare da cewar ya zama dole a ciyar da ita, fi hazil mudda, a wannan lokacin, cewa maka talat am qasurat, duk tsayin lokacin ko mun gajarta shi, aiki ya hau kan shi. Sai ta wa mata asbata zalika bi tariqin min turuq al-ithbati, duk lokacin da wannan karan da taka ya tabbata ta hanyar tabbatarwa, kenan taka dalilai, walau kanat shahadatul istikshaf, ko da ta hanyar shaida ce ta bincike, al-mansus alaiha fil madda, wanda aka nasanta shi a madda mai lamba 178 min al-la'iha, a dokar su ta can gurin, hukumi laha bima talabat, za a mata hukunci da abin da ta nema. Na biyu, anna daina nafaqati, bashin ciyarwa, la yasqutu bi mauti ahadi zawjaini. Kaga fa dan ɗaya daga cikin ma'auratan ya mutu bai sauka da kanka. A ɗauka yana bin ta bashi, tana bin shi bashi, sai ta mutu, bashi ne akan shi, sai ya bata kanta. A ɗauka tana bin shi bashi, shi sai ya mutu, kafin a raba gado sai an huɗu bashin ta an yi mai. Mutuwar ko shi ko ita bai sa wannan bashin yi mai ya sauka. Ca anna daina nafaqati la yasqutu bi mauti ahadi zawjaini, kai wala bi talaqi, ko da saki, tana bin shi bashi, tana bin shi bashi, ce na sake ki ma, ta ce na ji na saku, amma kuma ina bin ka me, ina bin ka bashi. Mun fahimta? Wala bi talaqi, ta walau khul'an, ko da ta hanyar tube. Falil mutallaqati, mun fahimta, ga matar da aka saka, mutlaqil haƙi, tana da cikakken haƙi, fi ma tajammada laha minan nafaqati, na haƙinta da yami tajammud ya taru. Tajammud shine tana bin shi na sati, na sati biyu, na shine tajammud ya taru. Hala qiyamin zawjiya, a halin tsayuwar rayuwar arme, ma lam yakun iwadan laha an talaqi aw al khuli. Ah, kun gane maganar? Matukar bata ce ba bashin da nake binka ka riƙe shi, ni kuma ka sake ni. Yanzu bashin ta ya koma me? Ya koma tuɓe. Ai mace in take bata zama da miji, akwai ciyarwa i, akwai shayarwa i, amma ni kawai san shi ne ban na yi. A ce kya mai da miji sadaki, ta ce i. A ce ina sadaki, ta ce ina bin shi bashin ciyarwa na shekara kaza, ya riƙe shi a matsayin shi. To in dai ta yanzu an yi wannan masanyan, to shikenan zakin ta yi me? Ya sauka. Ba ta kai ba ƙarar shi gurin wa? Alƙali, saboda ta amince bashin da take bin shi shine matsayin mai a saka ta ko kuma matsayin mai matsayin tube. Mun gane maganar? Na uku, annan nushuza tari'a la yasqutu mutajammidun nafaqa. To kaga mun san nushuz ko kan gariyar mace. Mutum ne yana zaune da matar shi shekara 2 lahiya lau, babu matsalar komi, babu matsalar komi. Wani lokaci sai dan taba ta, sai ta mishi nushuzi, ta hana ya je gurinta, ta hana kaza. Kaga wannan nushuzin ai tsari ne, urgence ne. To wannan bai hanawa ka bata ne bashin da take bin. Tunda wannan inda a ce tun can aya baya mun yi a baya, duk macen da ta ki zama gidan miji, to ciyarwa ta sauka da kan me? Da kan miji. To amma yanzu wannan wani abu ne tsari, wani abu ne urgence ya kawo har matar take wa mijin nushuzi. Sai da aka zo aka ce wane wace ta tana bin ka bashin ciyarwa, ya ce a ita da jiya ma ta gaya bakar magana, na ce to ta ki zawo. A ce a ai wannan abu ne urgence, tsari ne. Inda a ce duk rayuwar arma haka take, to yanzu bashin ya sauka daga da kanka. Cewa maka annan nushuza tsari'a la yusqitu mutajammidin nafaqa, bai sa tararren bashin da ake binka na ciyarwa ya sauka daga kanka. Wa innama yamna'u nushuza mutlaqan min wujubiha, amma in ya zama to duk rayuwar ta kan garewa gidan armi, to wannan zai hana aimi a bata ciyarwa. Ma damati zauja aw mu'tadda na shiza, matkar matar ko mai idda tana cikin nishuzi. Muna bayani wannan in halinta ne nishuzin, ba wanda abin da ya gitto ba, babu mai babu sanadi. Yace wa ba'da suduri hadal qanun, bayan sabkar wannan dokar, istagalatu. To ku zo ka ji ba dan adam kenan. Shi yasa kullum da ake cewa fatawa sai ta canza. Yanzu da suka ji an ɗauko doka, duk mijin da mace ta tare mishi ciyarwa bai bata ba, ta ga dama ta haɗe shi sai an yi shekara ɗaya. Ta san yanzu ta lissafa ta samu shari, sai ta kai ƙaran shi gurin alƙali, ta a tattara mata duka a bata. Ka san mata sai wannan. To shine, to kuma daga baya da saka an yi haka, Sai mata ƙyale ka, ta yi ta kama kanta, ta yi ta kama kanta, tana lissafawa. In da jika kake bata wuni, ta ga dama mata malmatsa ta kashe dala 40, sai ta bari sai shekara guda ta yi, sai ta kai ƙarar ga gurin alƙali, ta ce a lissafa mata kuɗinta na shekara guda. To aka ce, to da aka gano, aka ce to yanzu a zo a sa doka, kal ya huce shekara kaza. In ya wuce shekara kaza, to in kin je ba a baki ba sai na wannan shekarar da doka ta yi ta yanki. Idan su ma sa buɗe wannan ƙofa su ƙyale ka kamar sun manta da kai, ashe lissafi ake maka. Sai ya ce maka da wannan dokar ta sauko, istagallatu ba'd zawjat, sai wasu mata suka riƙe shi wata dama ce fi tarkil mutalaba bin nafaqa, sai su ƙyale mijin su ki mai ba su ciyarwa, hatta yajtami'u, hatta yatajamma'u minha mablagun bahiz, har sai ta tabbata yanzu ya kai mai kuɗi mai yawa, sai ta da maka hankali. Kai kuma ta je waje yari ne kan da maka da wannan kuɗin. Summa yutalibuna zawj, sannan a lokacin za su nemi miji mutajammid kulli, su ci a su duka za haɗa ba su, kawai rafin za ka musu duka haɗa ka ba su kayan su. Mimma yarhaqu zawj, wanda wannan zai je wa miji cikin me kunci, wa yus'ilu kahilahu, yana yayi me ka faɗa shi. Faru'iya fari, mun fahimta, fa ru'iya tadaruku hadha al-amr, fari'iya, mun fahimta, ri'iya, mun fahimta, tadaruku hadha al-amr. Sai aka ce kai, sai aka gano wannan al'amarin, hukuma ta ce ku dawo malamai, ku ka ba da damar mace ta nemi hukuncinta, to kun ga abin da suka wuto a mata ba maza sai su ƙyale su, sai ya taru su ce a ba su a rana ɗaya, shi ko ba shi da abin da zai ba su. Bima yarfa'u darar an zawj an al azwaj, a zuwa ɗauko dokar da za ta ɗauke me cutarwa ga mazaje. Wa ja'a fil faqara, sai zuwa faqara ta shidda a madda ta 99 min al qanun, mai doka ta 78 ko lisanati ta shekara ta 1931, bila iha tartibul mahakim shar'iyya. Sai aka zo la'iha ta aka sa duka wata justice ta me ta shari'a. Me ya ce? La tusma'u da'awan nafaqa an muddal madiya li akthar min 3 sinin miladiya. Kaga doka gaban nan, duk matar da ta ka ƙara ta cewar sai an ba ta ciyarwa ta wuce shekara 3, ba sauraron ta. Mun fahimta? In yau shekara 3 ai kin karya shi mai ɗan ƙaramin jari. Mun fahimta? Aka ce daga yau, aka ce la tusma'u da'awa, ba ƙara sauraron ƙara na annafaka, abin da ya shafi ciyarwa, an mudda madiya, a lokacin da ya wuce, li aksar min salasa sinin miladiya, in ya wuce shekara nawa? 3. Nihayatuhu, nihayatu, ƙarshen da lakin tarihu rafa'u da'awa, a da ta daga ƙara. Mun gane? Daga ta a ɗauka ta ɗaga ƙara a yau, sai mu ce yaushe nake mishi bashi? Ta ce in aka yi da baya da baya ina bin shekara 4. Mu ce a'a, mu dai bakin 3 za a baki daga rake da ƙara, abin da ya wuce can baya ba a sauraron ki. Mun gane maganar? Wa ja'a fil muzakkira al idahiyya li hadha al qanun, wata muzakkira ta zo ta ƙara maka bayanin wannan dokar, bi sha'ani hadhihi al faqara ma nasau amma nafaqa, amma ciyarwa, anil muddal madiya, a lokacin da ya wuce, faqadar iya an gano akhazan bi qaida takhsis al qada, ana amfani wajen keɓance wata doka, hukunci ne an yi, amma yanzu a zo a yi me a ƙara khassase shi. Allah tusma'u da'awa biha, ciyar ba ƙara sauraron ƙara akan ciyarwa, li aksar min sanawat miladiya, in yau shekara nawa? 3 miladi. Nihayatuha, ƙarshen ta, tarihu qaidu da'awa, daga ta daga me ƙaran. Ihtimalul mutalaba a walin ma kana fi itlaqi ijazatul mutalaba, saboda in mun ce za mu saki hanyar, duk shekarun da take so za ta tare tara haƙa maza bin nafaka. ولما كان في إطلاق إجازة المطالبة بالنفقة المتجمدة المدة السابقة على رفع الدعوة. Mun fahimta? Idan muka ce za mu saki hanya ya wuce shekara ukun da muka ce, to wannan zai janyo mace ta nemi a bata haƙi na ciyarwa na sininin adida, shekaru masu yawa, wanda tarhaqu shakhsul mulzam biha, wanda za ta jefa wanda ake nema da haƙin ya shiga me cikin kunci. Mun fahimta? Ri'iya min al'adli, sai a gani daga cikin adalci, dafa sahibul haqqi fi nafaqa ila al-mutalabati biha, ko a tunkuɗe sahibul haqqi, wannan mai haƙin wace ce? Ita mata mai nema a cire ita, ila al-mutalabati awwalan fa awwala, za a bi me na farko ɗaya zuwa ɗaya.
Bi haisu la yata'akhkhar akthar min 3 sanawat, tan kar ta jinkirta sama da shekara nawa? 3. Waje ala zalika an tariqi mana isma'i da'awa, daga naka ce ba ƙara sauraron ƙarar in ta bari shekara nawa? 3, bata nemi ba me ciyarwa. Walaysa fi zalika al-hukm darar ala sahibi al fi nafaqa, kuma alhali hakan ba zai zamanto ba ya cutar ga menene? Sahibi al ala maza? Ala nafaqa. Wane ne? Ita matar. Ita matar izi yumkinuhu al-mutalaba biha, domin tana da damar ta nemi a ciyar ita qabla mada mudi ma 3 sanawat, kayan shekara 3 ta yi ta shuɗe. Wala zala al-amalu mustamirran bi hadha al-qanun ila al-yawm. Mala ya ce wannan dokar hal a yanzu ana aiki ta, bayo ba ta yanzu muke karatu, lokacin da mala ya rubuta me lokacin tana an canza ta, tana ba mai ba canza ta ba. Sai mu kwana kan al-ibra'u fi daini min ad-daini wal muqasat.